الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To insha Allah za mu ɗora inda muka yada zango satin da ya gabata. Har yau muna cikin wannan hadisi na 23 mai tsawo, wala Allah mu iya karkare shi yau insha Allah. Muna cikin hadisi wanda ke magana akan almira wal jidal, jayayya ko da kuma cece kuce ko cane na cane. Shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ahli baiti tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد
Faslun kama zakarna fil jumlati al-ula, kamar yadda muka faɗa a jumla ta farko, min hadha al-hadith sharif, da wannan hadisi maɗaukaki wanda yake magana akan al-mira wal jidal, hadisi na 23 kenan a cikin wannan littafi mai albarka al-arba'una hadithan na Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alai. Anna lil mira'i martibatan batiniyatan wa malakatan nafsaniyya. Idan mutum yana gardama ko yana jayayya, to abin yakan je cikin zuciya ya daskare. Wannan gardaman takan daskare a zuciyarsa, takan samu wurin zama, ta katutu in ji Bahaushe ko? To shine ta zama masa malaka nafsaniya ta rai, ya zama ransa kullum yana ɗamfar da wannan abu, kaman farar riga. Yau da gobe ana shafa mata fenti tun daga sama har ƙasa, me za ta koma? Za ta rikide. To haka nan ita ma, dan mutum yana ma'abucin gardama da jayayya ne, to yau da gobe ran za ta rini, ta zama wannan, ta zama gardama da jayayya kawai. Shikenan. Yanzu kuma ya tashi daga nafsu ɗin ɗan adam, ya zama wani abu daban. Saboda mene? Saboda ya kamu da ciwo. Kamar yadda gangan jiki ke ciwo ya warke, haka rai take ciwo ta warke. Haka ruhi ke kamuwa da ciwo. Yau ka ce kafa na ciwo, kai na ciwo, wani na, sai a sha magani sai a warke, haka ne? To haka nafsu take ita ma tana kamuwa da ciwo, daga ciwo kan har da wannan. Domin ba a shawo kan abin da wuri ba ko aka bari, to sai ya koma can cikin zuciya da rai ita sai ya daskare. Shikenan ya zama ɓangaren abu. Kaman kanta a jikin hannu. Mai noma ko mai saran itace ko mai yin wani aiki, aikan yi kanta, ko mace mai daka. Wannan kantan wanda har sai a mutu da ita ma, saboda wurin ya riga ya mutu. To haka zuciya idan gardama da jaya ta zauna, haka nan zuciya take zama. Shikenan kuma ta zama illa ga mutum a rayuwarsa. Wa martabatin zahiriya, sannan akwai martaba zahira, shine gardama da yake ana ji, yana ja da mutane, wannan yayi wannan. Takunu taja li tilka martabatul batiniya. Me yasa yake gardama a waje ha ake ji? Saboda ta riga ta kafu a can ciki, tana can zaune ciki, shi yasa take tasowa. An lura? Allah ta ce wailul likulli humazatin lumaza. Sai ke cewa narul lahil muqada allati tatali'u, can ƙarshen sura ɗin kenan. Shi ce maganin wannan masu humazatin lumaza shine narul la al-muqada allati tattali, wacce take zuwa can wurin abin ciwon, sai ta je can wurin mahallin ciwon. Tattali can, sai ta je can. Ba da baki ake yi ba, humazatul lumaza ba da baki ake yi ba, da kyafce da idanu, da yaface da hannu, da abin nan da harshe, da murguɗa baki da sau, duk irin wayannan ko ai su ne. Yawwa. To yanzu in wutar ta taso, ita wannan narun lahidi, ina za ta kama? Harshe ko baki ko ido? Ba ido za ta kama ba. Taqalu alal abida, sai ta can inda abun yake, asalin abun yake, zuciya ke. Allati taqalu alal afida, sai ta je can wurin gurbin ciwon na asalin inda abun ke tasowa. Innaha alaihim muqsada, sannan kuma ita gare su, su wa'annan masu wannan yanayi, musada, an kulle ta, ba taga, ba ƙofa, ba taga.
Na alaihim muqsada, kaman kwai. Kwai ba akwai wani abu cikinsa ba? Yau to mutane na ciki an kulle su. To haka nan wannan shi kasantuwan akwai wannan a cikin zuciyarsa shi yake fitowa ga bakinsa, inda babu bai fitowa. Shi ne wa ayatan wa alamatan alaiha. Shi wannan abin da ke fitowa daga baki aya ne na cewa akwai abin cikin zuciya zaune, kuma alama ne. Haka zalika aljumlatu thaniya min kalam al-imami alaihi salatu wassalam. Haka nan kuma jumla ta biyu daga zancen imami alaihi salatu wassalam, haifi yakunu li sahibil istitalati, shi kuma ma'abucin neman girma da shiga gaba. Shi ne istitala, neman girma da shiga gaba da jin cewa sai an san da shi, istitala. To wa tarafu'i da neman ɗaukaka, wal khatali da yaudara, wal khadi'ati, duk ma'anansu ɗaya. Khatali da khadi'a kusan ma'anansu ɗaya, duk da ke a larabci za a samu bambancin ma'ana, amma dai a Hausa dai kusan ma'anansu ɗaya. Martibatun baɗiniya wa sirriya fi malakatiha, su ma wa'annan da istidala da tarafu'u da khatalu da khadi'a su ma suna da wurin zama cikin zuciya. Wa sirriya ɓoye, iya malakatuha shine nan wurin ne amiya. Amiya wurin, an san amiya nan zuma ke taruwa ko? To amiya kenan, daga nan abin ke tasowa, shine malaka. Wa martabatun zahiriya, to akwai kuma martaba ta bayyane, hiya walitilkal malaka, wannan abin da ake gani na khadi'a da khatal da tarafu shine alaman samuwar ta can ciki, alaman ta kenan. Da ba ta nan ciki ba a ganin ta waje, shine wa martabatun zahiriya hiya walidatu tilkal malaka. Kama anna lil qalbi aidan fi kathirin min al a'mali wal af'ali nasibun. To kuma har wa yau ita kanta zuciya dukkan ayyukan da mutum ke yi to tana da kaso irin nata, ita ma tana da kaso irin nata, kamar yadda wannan kalla barrana ala qulubihim ma kanu yakasibun. Lokacin da mutum ya aikata aiki wanda ba daidai ba, sai a ɗan yi ɗigo bisa ina irin wannan ɗan tambarin haihuwa ɗin nan. Ka san mutum aka haife shi sai ga wasu ƴan ɗigo ga baƙaƙe, hana muna cewa wasu mace ta wada Allah, saboda daga ciki mutum ya zo da ita kuma ba ta wankuwa. To duk lokacin da mutum ya aikata wani abu sai a ɗiga wannan abu, in ya ƙara sai a ɗiga, in ya ƙara sai har sai ta mamaye zuciyar baki ɗaya, to ba kuma ta koma yadda take. Shine rainu ɗin kenan, tsatsa. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yakasubun, ayyukan da suke ne yayi rainu, ma'ana yayi wannan abun nan sannan hankali. Amma idan yayi sai ya nemi gafarar Allah ko ya bari ko ya tuba, sai a goge, sai a goge. To yana yi ana gogewa, ana yi ana gogewa, ana yi ana gogewa. To insha Allah in dai ba ta rutsa duka ba, to ana sa rai mutum ya samu. Amma in ta lulluɓe duka, to fa akwai fa mummunan alama. Eh, akwai mummunan alama. Haisu qad yasilu ila marhalatir rusukhi, har abin yakan kai marhalar rusukh, rasikhuna fil ilmi, tabbatattu a ilimi, wanda suke ba su gezau, annabawa da masumai. Rasikhuna fil ilmi, yaushe ilimi zai rabu da su wayannan ko? Saboda yayi rusuwi a cikin su, rasikhuna fil ilmi. To haka nan in wannan ɗabi'an ta yi rusuwi, ba a sa ran za ta bar mutum. An lura ai. Yauwa, kamar yanzu misali wannan itacen da ke bayan ka ɗan dashen nan, da ka sa hannu ka ja da ƙarfi sai ya cire. Amma wancan na waje fa mai inuwa, saboda ya yi rusuli, ya yi jijiyoyin da ke shan ruwa ƙasa da kansu. Wannan kawo sa zuba mashi ruwa ake, amma ba bashi ba zai mutu. Amma wanda shi da kansa yake zuƙo ruwa daga ƙasa, to ba ka iya tumbuke shi. To shine aka ce ar-rusukh wal malaka ya zama sifa ta ita ɓangaren zuciya ɗin. Wa kad yablughu martabatal hali, amma kuma wani lokaci kan zama martabatal hal. Kun sa ku abin da suke ce ma al-hal, hali, wato hali abin da ke bijirowa yana gushewa. An lura ai. Akwai abin da suke ce ma hal, akwai abin da suke ce ma maqam. Hali a cikin tafiya zuwa ga Allah ta'ala, Abin ya ɗauke ku? Akwai abin da suke ce mahal. An lura ai. In ka sa tsani kana son ka hau rufi ko shigifa misali. In ka taka tako na ɗaya, to hal kenan. Kana iya bari ka je na biyu, haka ne? Kana iya bari ka je na uku, kana iya bari ka je na huɗu har ka je ƙarshe. To shi yake ce mahal. Kana iya dawowa baya kuma, haka ne? Yau in ka je na uku ka dawo na biyu ko ka dawo na ɗaya, to hal kenan. Abinda kake yake samuwa ya gushi, abinda yake gashi ya zauna kwana ɗaya ko biyu ko sati kuma ya gushi, hal kenan. Akwai maqam wanda in an je wurin ba a tashi, shi kuma sai din ya tsaya kenan, shine maqam. Yana ci maqamatul auliya, maqamai, maqamul rida, maqami na yarda, maqamut taslim, maqamul yaqin, maqamut taqwa, maqamai daban-daban daban-daban. To ana so ne daga hali zuwa maqam. Duk inda mutum ya taka hali, to in ya je maqami tsaya ne. An lura. Kamar misali wanda zai mata takalan bene, hali kenan. In ya je rabin hawan bene yana iya dawowa ƙasa. Amma in ya je bene ya shimfiɗa ya kwanta fa, maqam. Ko? Yawa, maqam kenan. To shi ma haka nan. To amma dai duk da haka, wato abin da ake nufi shine munanan ɗabi'u sukan zama ahwal, sukan zama hal. Mutum na da mummunan ɗabi'a la'alla sati guda, kuma yanzu ya tafi, ta tafi saboda wani dalili, ko ya yi mujahada, ko Allah ya taimake shi ya bari. Saboda haka wannan kaga hali kenan, ya tashi daga hali zuwa hali. Amma in ya zama kamar yadda muka ce rusuhi, to maqam kenan, ta zauna, ya zauna dindindin kenan, wal iyadu billah. To haka kuma halayen kirki su ma ba hal ake, ana son mutum ya zama yana da ahwal a cikin halin kirki. Abinda kake na kirki ana so ka riƙa matsawa gaba. Abinda kai na kirki yafi na wannan, yafi na jiya. Gani? Yana cewa, Amirul Mu'minin yana cewa alayhi salam, wanda jiyansa tafi yau yau ɗinsa, faqad gubina, an masa waƙa cika tashi. Wanda jiyansa tafi yau, to an masa waƙa cika tashi. Sake jiyan yau ɗinka tafi jiyanka, in ka gaza su zama daidai. An lura? To shi ne. To, sai ke cewa wa qad yablughu martabatul hal, shine as-satah, sama sama kenan. Al-hal sama sama. Dunal irtikazi, abun bai kafu ba, war rusuhi bai zauna dindindin ba. Wata kunu al'amal zahiriya min athariha, amma dai wannan ayyukan da ke bayyana a waje, sawa'un shi khatalu din ne ko tarafu ne ko mira'u ko jidalu, to shine alaman akwai. Wato kar mutum ya ɗauka baya da su, su ne wannan da kake suke bayyana a bakin mutum, to su ne. Yake cewa wata kuna al'amal zahiriya min athariha, abubuwan da ke bayyana su ne alamomin akwai su. Wa mudha'afatuha, reaction din ke mudha'afa, reaction. Reaction shine martani ko? Shine da Hausa ake martani? Mudha'afat. Malam likita, in aka sha magani ya ba da matsala, ya za a ce? Side effect. To shi to ko haka kamar haka side effect shine mudha'afat ko side effect ko reaction. Wato abun jikin bai karɓi maganin ba. To menene yasa yake bayyana? Saboda mudha'afat din ne. Side effect din wannan abin da ke bayyana na cikin ne, side effect din na cikin ne yake bayyana. Faman kana lahu malakatul istidala, wanda yake da hali na istidala, son ɗaukaka, wa tarafu da zama kan mutane, wa hubbur ri'asa da son wucewa gaba. Wannan shi ne babban bala'i. Aka ce duk auliya'ullah suna mujahada su rabu da kowace mummunar ɗabi'a. Ɗabi'un suna tafiya ɗaya bayan ɗaya. Ranar awai gari ya warke daga hasada, ranar awai gari ya warke daga girman kai, ranar awai gari ya warke daga kaza, ya warke daga kaza. Ciwon ƙarshe da ke wanzuwa shine son shugabanci. Saboda shi shugabanci abin nan ne, wani me zan ce mace alami ne Na ubangijiyantaka. Ko? Allah ta'ala ce wa nafakha fihi min ruhihi. To wannan ruhin da Allah ya hura, to kullum mutum shi musta'ali ne. Musta'ali ma'ana mai sanya kalla innal insana la yatagha arraha ustaghna. To kullum wannan yana kira dan yana wannan abin yana nan kullum yana, kullum yana. Ba kasafai mutum ke amfani da hankali ba ya ga abin, ya ga wanda ya fi shi zai amfani da shi ya fi shi. Ba kasafai mutum ke amfani da hankalinsa. Ka yi amfani da hankalin ka ga wannan mutumin ka fi shi shekaru, ka fi shi kaza, ka fi shi kaza, amma ga abin da zaka amfani jikinsa. Ba mai hankali duka ke kwantar da kai ya duba. Haka ne? To shi ne. To mai hankali sai ya kwantar da kai sai ya bi. To ya fi ƙarfin wancan abin nan la ya ɗaga ɗin. Yawwa, ya fi ƙarfin la ya ɗaga, kuma sannan ya yi control ɗin wannan fiɗira ɗin cewa wani fa fihi min ruhi. Tunda Allah ya hura ruhinsa a mutum, to kullum hankoron mutum ya kai wannan marhala. Kullum shi sama yake, ruhi kullum sama yake, kullum bai so ya ƙasa. An lura ai. Shi ya sanya masu sana'a wuri ɗaya, masu sana'a iri ɗaya ba su jituwa. Masu auren miji ɗaya ba su jituwa. Almajiran malami guda ba su jituwa. Haka ne? Yawwa. Fadawan sarki ba su jituwa. Saboda kowa so yake ya je gaba. Shi ne ƙa'ida. To amma Allah ta'ala taimake ka, kaga abin da zaka amfani da shi ga wanda ya fi ka, ga wanda ka fi shi kai, ka fi shi komai ma. To sai ka rusuna, sai ka amfana. To ka fi ƙarfin zuciya kenan, ka fi ƙarfin shaiɗan. Lokacin da ita wannan nafsu take da illata na tarafu'i, neman ɗaukaka, to kuma ɗan kwarako nan, an san ɗan kwarako? Ba kowa san ɗan kwarako. Wanda ba sanin ba na ga sun motsa. Ba san ɗan kwarako. In ana dambe, akwai wani mai yar ganga, yana shafa bula ga fuska da ɗan kayan haka na ban dariya. To duk wanda aka buge sai ya riƙo kurun kunnen sa yana kaɗa ganga, gigin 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 yana. In wancan ya buge sai ya je wurin wancan, wannan ya buge sai ya je wurin ɗan kwarako. To waye ɗan kwarako? Shaiɗan. Yawwa, to shaiɗan ne ɗan kwarako. Ga nafsu ga ɗan kwarako. Nafsun wa shaiɗanun wal hawa. To shine ya ce wa tarfu hubbur ri'asa, wannan shine babban bala'i. Duk rigingimun nan da ake na duniya galibin su daga wannan ne. Duk rigingimun duniyan nan, ka taba ganin kotun zaɓe? Kun taba jin an kafa kotun zaɓe? Wannan kowa so yake zama, sai a kai kotu, hadda ta Allah ya isa. Kuma ko an kara shi ba ya dare ba, sai dai ya ce Allah ya isa. Amma yana ganin shi ya ci. Maroƙansa kuma kullum excellency za su ce ba. Excellency. To ka gani saboda hubbun ri'asa. Eh. Wata zuwiri. Tazwir shine ha'inci. Mutum ya birkita abu ya tada shi daga kamanninsa. Shine tazwir. Jabu. Ya mai da abu jabu. An san jabu ko? Eh. Wannan kalmar Yarbawa ne fa. Jabu. Ijebu, Ijebu Ode. Wuri ne Ijebu. Masu al'adan wurin, kamar da ake cewa 419. 419 ai ba abun nan ba ne. Doka ce wanda suke yin yaudara ƙarƙashin doka 419, mai lamba 419. Za a hukunta mutum ƙarƙashin wannan. Sai aka ce 419 ɗin kawai. Da mutum ya yi abin sai a ce ya yi 419. Mazauna wannan Ijebu Ode su suke da irin wannan halaye, sai a ce ya yi jabu. Ijebu Ode shi ke. Ya yi halin mutane Ijebu. An lura ne. To shi ne. Wata zuwa khida'in nas, da yaudaran mutane. Kana lahu alama wa atharin, lahu alamatin wa atharin zahiriya aidan. So shi ma wannan tarafu'in da hubbur ri'asa da tazwiri da khida'i suna da alamomi bayyanannu da kuma asar na bayyane. Haisu zakar ba'daha al-Imam Sadiq alayhi salam. Imam ya faɗi wa'insun su, wa hiya al-khudu'a, yaudara. Wal ihtiyal. Ihtiyal shi ne 419 ɗin to. Wato da wasu wannan shi fi dacewa a ce mai 419. Ihtiyal.
Wayau amma na cuta. Wayan zamba, zamba cikin aminci. Ihtiyal. Wal ihtiyal ala nas. Fa innahu yaj'alu fa innahu ko fa innahu muna da matsalan wannan abubuwan kamar suna dan matsala ko cin batir. Ba a caza su da wuta?
In caza muke nema yanzu an samu.
To shine. To sai ke cewa wahiya al-khudu'atu wal ihtiyal ala nas fa innahu yaj'alu nafsahu min ahli salahi. Mutum yakan yi amfani da halin mutanen kirki domin ya cuta. An lura? Amma suna cewa wai ba a sai da ƙarya sai an haɗa da gaskiya. Eh mana. Yanzu masu zaɓen nan ba suna cewa qul allahumma malikal mulki wurin kamfe. To in ba su kawo aya ba ya zaka yadda? Ko? Zai ce ya ce Allah in ka san ba zan yi adalci ba kakka bani wannan mulki. Ai sai an haɗa da ƙarya gaskiya sannan a sai da ƙarya. Sai an ɗan gwagwa. Yi ne. Wannan shine ihtiyal kenan, 419 ga addini. Fihi na annahu lam yakun fil haqiqati minhum. Alhali ba ya cikin su, shi ba ahalin wannan ba ne. Amma ya kutsa kansa. Wa haula an-nas dhi'abun fi ziyil aghnami. Yau dai mun samu lalura. Allah ya fara yi. Yace wa'annan mutane dhi'abun kuraye ne. Fi ziyil aghnami da rigan da fatan akuya. Kuraye da rigan awaki. Ya gani? Malam da rigan 'yan siyasa misali, ko kuma ɗan siyasa da rigan malam. To. Wa shayatinun fi haikalil insan, shaydanu ne a cikin gangan jikin mutum. Shayatin ne. Wa innahum aswa'u khalqillah, kai sun ma fi duk halittan Allah muni. Wa isa'atihim ila dinin nasi, kai sun ma fi munana addinin mutane fiye da shaidan. Kai ce a ƙasar min isa'ati jiyushil mukhalifin al'ada, sun ma fi irin cin mutuncin da suke ma addini, to ya fi cin mutuncin da sojojin makiya suke ma musulmi. Sojojin Isra'ila yanzu me suke? To wayannan malaman sun fi su barna. Mana in akwai alhairi to sojojin Isra'ila sun fi alhairi. Don su rayuka suke kashewa, su na addini suke kashewa, su saƙon Allah suke kashewa. To shi ne. To suna nan dai muna ta ganin su, muna kuma jin su. Eh, ko yanzu na ji wani gab da zan fito ɗin nan, na jin wani yana magana ya cewa su an haramta musu bore ga shugabanni. Duk shugabanni, mutum yana da shugabanni kala kala. Mahaifanka shugabanninka ne, malaminka shugabanka ne, shugaban siyasa ka shugabanka ne. Duk shugabanni ne, kowa na da daidai gwargwadon biye da za a yi masa. Saboda haka so a wurinsu ba a bore, ba a waye, ba a sauransu, sai ka ma hujja. Kuma lallai hujja suna da ƙarfi, amma ba gaskiya ba ce. Ba daidai ba ne. Hujjar na da ƙarfi da gaske ne, mutum ya ji zai yarda haka nan ne, amma ba haka ba. Sai ya ce kun ga ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin da azaba ta yawa a Makka, ai ya aika da sahabbansa zuwa ga sarki Najashi Kirista a Habasha, kuma shi sarkin Kirista ne. Sai kuma ya aika su a Habasha, kuma can suka zauna suna ta ibada, suna ta rayuwarsu, kuma yana sa su yana hana su, kuma bai taɓa zuwa matsala ba. Saboda haka idan ka samu shugaba ko ma ya yake, to shugaban ka ne, ko dole ka bi shi tun daga abin da annabi ya yi. Da Allah wannan bai kama da gaskiya ba. Nan da nan zai kama kwakwalwar mutum, amma ba haka ba ne. Saboda mene? Saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama na farko a wannan lokacin da ya aika sahabbansa, ya aika su ne temporary don su samu mafaka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma abin da ake ƙoƙarin a ceta a wannan shine kalmar shahada da sallah. Wayannan abubuwan guda biyu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Su ne aka hana a Makka. Su ne wanda da ya faɗi wannan a Makka zai gamu da gamansa. Sai aka ce to sai inda za su yi ba za a hana su ba. Amma a Habasha akwai shari'a, akwai mu'amala, ba a saukar ba. To yanzu shi wannan tsarin da yake cewa ana iya bin shugabanni da irin wannan siga ɗin da wannan hujja, to suna da iko cikin ibada ka, suna da iko cikin mu'amala ka, suna da iko cikin shari'a ka. Masallacin kan nan da kake karantarwa, to yana ƙarƙashin kulawa su, in sun ga dama za su rufe yau. Har na juma'a sun rufe, har juma'a sun hana, ko ba ka ake ba? Amma shi wancan lokacin akwai ma juma'a a wajensu? Babu. Akwai tsarin ciniki, akwai tsarin auratayya, akwai tsarin kaza. Ana ƙoƙarin a ceci kalman shahada da sallah. Wayannan abubuwan guda uku su ne aka ceta wanda ba su yi wa a Makka, aka tai Madina ana yi. Amma da suka koma Madina sai suka iske tsarin zamantakewa da na aure da na ciniki da na jihadi da na kaza da na kaza da na kaza. Shikenan suka ci gaba da, ko ba gaba ne? Yawwa. To amma shi wannan tsarin da shi yake cewa ai mabiyayya irin na annabi ne, abin da yake cewa kenan, da wannan tsarin da na annabi ba su da bambanci. Dan da dai annabi ya fito shi ba buƙatar alqur'ani, ba buƙatar dokokin Allah kenan. Yanzu sai mu aje dokokin Allah mu saurari annabi saboda ga abin da annabi, sai mu jingina alqur'ani. Ya kamata mu jingina alqur'ani? Wasu dokokin da ka'idodin da aka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sunnarsa, su ma sai a jingine su, sai a saurari mai shugabanni za su ce. Eh mana, abin da yake cewa kenan. Wanda abin da yake cewa kenan, ce a ba da akar bakan lawo nan ne gaskiya akwai nazari. Ba za mu ce malam ya yi kuskure ba, amma dai nan a duba. A duba. Amma mutane da suna takabbara. Wannan ya yi har shaidan ya mai daidai wannan karatu. Har Netanyahu wannan karatu ya mai daidai. Har Joe Biden wannan karatun ya masa daidai. Eh to shi Biden ba shugaba ba ne? To musulmi su bi shi kawai. Su aje Qur'ani su bi shi. Ina la da'ata lil makhluqi fi ma'asati khaliqi. Tana ina ta koyi. Ina cewa isma'u wa ati'u ma lam tarau kufran bawahan. Ku saurara ku bi ma damun ba ku ga kafirci a buɗe ba. To wannan tsarin ya ce kai ba kama da addini, ba kuma da addini kwata-kwata. Saboda ka shi wannan tsarin ya tauye maka komi, ya tauye maka shari'a, ya tauye maka addini, ya tauye maka komai da komai. A zahiri kamar an yarda kai, sai ka zo aikata ka san ba haka ba ne. Yanzu shi wannan malamin da zai bar wannan karatun da yake ce dole sai an kafa gwamnatin Allah, to zan nan zai gano kuskurensa. Zai gano cewa ba Habasha yake zaune ba. Inda sahabbai suka zauna.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sannan zai gano ba Habasha yake ba. Makka yake zaune. Abu Jahal na nan, da Utuba da Shaiba duk suna nan. Abinda muke faɗan nan mu ga nauni, mu ba muna faɗa ba ne by guessing, by experience muke faɗan wannan abin da muke faɗa. Mu zakaran gwajin dafi ne akan wannan. Shi ko yana shaci faɗi. Ganewansa kenan, muku aikace muka aikata, muka gani kuma har yanzu kuma muna gani. To kaga irin waɗannan malaman, to su ne kuraye a cikin fatan akuya. Su ne shayaɗinu a cikin gangan jikin mutum. Su ne kuma suka fi ɓarna fiye da sojojin maƙiya a cikin musulunci. Kaga wannan duk baki ɗaya ya halasta zalunci, ya halasta duk wani abin da Allah baya so, wanda waɗannan mutane su ya halata musu. Kuma ya wajabta mu musulmi su bi ɓarna, su bi ɓata. Duk da yake ya kawo togo wani wuri ce in dai ba a umarci mutum da abin da ya saba mana Allah ba. To faɗa man ɗaya wanda aka umarce ka wanda ba na Allah ba, wanda baka bi ba, ya mani shi. Bai ka ba sauran. Akwai wani abin da aka umarce ka wanda baka yi ba. Ala iya hali. Muna nan waƙiya 19th April da aka kama mu. 91. Muna nan sai ga wasu mutane sun zo za su gina masallacin Juma'a a abin nan DII lokacin, wanda su jami'an tsaron SS na ciki Jami'an tsaron ciki ne. Sun kawo a yi masa approving, a zartar masa da ginin masallacin juma'a. Me ya haɗa 'yan sanda da masallacin juma'a? Asu ba da okin aje a gina ko kar a gina. Allah ya zawaki da yake dai shi fahimta addini daban take, ganewa ilimi daban, ganewa daban. To Allah mun gode maka.
الصلاة على محمد وآل محمد.
Wa minha, daga cikin asar ɗin zahiri na jahalu da mira'u, innahum yatazallafuna, aka iske su suna doddofa. Ba ku ya san doddofa? Ai wannan yana doddofa, ma'ana yana kamun kafa, yana neman shiga. Yatazallafuna wa yatawaduna, suna tawali'u tijaha man yatma'una fi, duk wanda suke tsammanin za su samu kwangila ko za su samu wani makami ko wani matsayi ko za su kai nasu, za ka iske suna kamun kafa, suna doddofa, suna kwakwakwakwakwa. Irin wannan malaman za ka same su. Wannan kuraye masu fatan awaki za ka samu suna doddofa. Akwai su ko babu? Yawwa, suna doddofa wurin neman matsayi. Ya tazallafu wa tawadu'u tijaha man yatma'una fihi wa yansibuna lahu sharakat tadalisi. Yayi wa yansabuna lahu sharakat tadalisi, suna sa masa tarko na ha'inci, tarkon ha'inci. To in an kawo maka hadisi aka murguda, ba an maka tarko ba, sai ka fada. Yawwa, shi wannan da ake tadalisi, ake ma tazallufi din, to an sa masa tarko wanda zai fada a ciki. Wannan ne ke kyauta. To shi kenan. Wa tamalluki, shi daidai dai wannan din a tamalluk, wato wannan lallashin da yake fadanci, to ji masa fadanci, tamalluki. Wa tawadu'i, da yin tawadu, hatta yasidul basida minan nasi. Me yasa suke yin wannan? Saboda su farauci basidi mai kankantan ganewa. Basid fahimtar sa karama ce, bai gane abubuwa. Kamar yanzu wannan misalin da wannan ya kawo na Habasha, a yanzu mutane da yawa za su fada a cikin wannan. Kaga duk ya farauce su, duk ya sa su koma shi, su yan labai, su alhaji, zuwa duk ya sa su koma su. Hatta yasidul basida minan nasi wa yastafidu min hubbihim ad-dafi'il jami', su fa'idantu da soyayyarsu. Addafi mai ɗimi kenan. Ta lokacin sanyi mutum ka so ya ɗan ɗimi ɗimi ko? Yawwa, to shine addifku kenan. Addifku shine ɗimi wanda zai abin da zaka shiga ciki ka ɗan samu ɗimi ɗimi. To soyayyarsu mai ɗimi, wa qurbihim, da kusancin su, wa ihtiramihim, da girmama wasu a duniyawi na duniya. Saboda wannan sai ya samu wa'annan abubuwa din. Wahum yadfa'una bidinihim wa imanihim, su kuma mutane sai su miƙa masa addinin su da duniyar su. Kai yastafidu min duniya, su kuma su fa'idantu da duniya wa'annan. Sai mutane sallama masa komai sai abin da suka ce. Shi kuma sai ta an tayo masa abin duniyarsa. Wa haula min an-nas alladhina warada fihim al-hadith. Wannan su ne wanda hadisi ya zo ka'ida ya ce ya talau qaumun min ahli al-jannati ila qaumin min ahli an-nar. Wasu mutane yan aljanna za su leƙa su hango yan wuta, wasu mutane yan wuta. Bai ƙuruna su ce ma adkhalakum an-nara, me ya shigar da ku wuta? Wa inna ma dakhalna al-jannata bi fadli ta'limikum, koyarwa ku ta sa muka shiga aljanna, wa'azin da kuke ne ya sa muka shiga aljanna. Ku me yasa kuka shiga wuta? Wata adibukum, da yadda kuke mana ladabi kuna samun hanya. Sai ƙuluna, sai su ce masu inna kunna na'murukum bil khairi wa la naf'alu. Duk abin da muke ce muku na kirki mu muna yin sabanin sa ne. Wannan ba akwai ban tsoro ba? Wannan ba yana da ban tsoro ba?
Na kunna ta.
Okay, insha Allah, insha Allah. Wannan hadisi yana da ban tsoro. Wata rana Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi, mutane sun taru, limamai da malamai duk sun taru a dan wannan farfajiyar nasa. Cikin nasihan da yake musu duk na duduwa kake gani manyan malamai.
Ruwa sun taru, manyan malamai. Sai ce akhsha ay yadkhula an-nasu al-jannata bi wa'zina wa nadkhul nahnu an-nar. Abin da nake ji mana tsoro shine kada mutane su yi amfani da wa'azin mu su shiga aljanna, mu kuma shiga wuta. Wannan magana tana da hatsari. A shiga ga wannan hadisin ne. Mutane su ji wa'azin mu su shiga aljanna, mu ko mu ta gurmiya da za su yi ga gurin gurin muna ta gudu ga bam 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 bam, ana ta mana kafara. Ashe duk ba nan take ba. To ka gani. Wannan akwai ban tsoro sosai. Eh? A su akwai ban tsoro. Dole mutum ya ji tsoro. Ka gani. To kaji, ashe hadisi ne cewa waɗansu mutane daga aljanna za su leƙa su hango wasu mutane su ce sannan ku me yasa ku kuka shiga wuta? Su ce muna umarnin ku ku yi kaza ku yi kaza, mu ba mu muna yin sabanin abin da muke umarnin ku da shi. Allah so. Ka gani. Wani lokaci sai mutum ya ji cewa mai ma ya zama malami ne yana karantarwa. Da bai kamata mutum ya zama malami ba. Ya kamata ya zama mai saurare ne kawai, a sa shi ya yi abu kana shi ya bari. Sai ya kama malam da hujja. Na ka je lahira sai ce wannan ya gaya mana Allah ta'ala, wannan ya gaya mana. Me yasa kai kaza ga wanda ya gaya mana? Ya ce kai kace, kuma ya ce annabin kai ce. To kai malam ya aka yi? Ya ce Allah ta'ala ni na ga kaman akwai fa'ida na dan sa son zuciya ta ni ma. To ina mafita? Wani lokaci lalle da mutum ya zama malami gara ya zama almajiri. Zai bi. Illa dai kawai wannan Shehu Usman ma ya yi wannan magana, ta kan Ibrahim ya yi wannan magana cikin littafinsa. Ya ce sai dai kawai in aka dubi falalan da take tattare da malanta ta kuma, to shi kuma wani matsayi ne. Wani matsayi ne na musamman da ba mai samun sa sai wannan. Sai wanda ya sifantu da wannan sifa ɗin. Amma ban da haka lalle mutum ya zama kawai a ce mace ka yi ka bari ya fi. In wani abu ya kakar mai ya tambaya a gaya mashi. Kaza za ka shi ke. Hujjar sa kenan. In an tashi lahira sai ya riƙe mutum ya ce kai kace mana Allah ya ce. Wa minha, daga cikin alamomin su, annahum yatakabbaruna ala abna'i naw'ihim, suna yin girman kai ga ƴaƴan nau'in su. Ƴaƴan nau'in su shine jinsin su, jinsin mutane. Su ne jinsin mutane girman kai ba tare da mayyazewa ba. An lura. Wanda kake ma girman kai kana nuna kafi su, za a waye gari gobe kiyama sai ka ga mutum a cikin jerin kujeru, aka ce an jera kujeru na haske sun hau sun zazzauna, sai mutum ya ce ya Allah ta'ala wancan ma annaba ne, ce ba annaba ba ne, su wane da wane, sai ga shi wanda ya rena ne nan duniya, wanda ya ɗauka ba bakin komai ba shine can gaba. To ka gani. Shine ala abna'i jinsihim, abin nan nau'ihim, nau'ihim yani jinsihim, jinsin mutane, wa ashbahim da makamantansu, wa amsalihim da wanda suke da kai ɗaya, alladhina la yatma'una fihim dunya, wanda baka zaton samun komai wajensa saboda sai ka rena shi. Amma wanda mutum yake zaton samun wani abu sai ka yana girmama shi na tawadu. Walakinnahum ya'tabirunahum asaratin fi tariqi taqaddumihim, suna ma ganin wayannan mutanen da suke renawa kamar sun tare masa hanyar ci gaba. Wata rana mun je wani wuri, shi kenan dai. Mun je wani wuri haka, to shi kenan sai kamar dina kamar ta'aziyya ce muka yi. Ta'aziyya ce, to shi ma abucin ta'aziyyan shi da babban amininsa kuma su ne manya a gari. Muna zuwa sai suka miƙe tsaye, can kuma ga tarin malamai an musu shimfiɗa suna zan zaune. Rana kawai irin ce juma'a da la'asar da ake zuwa wurin zikiri, su suna zan zaune. Ana ta hira sai suka ga su wannan manyan mutane sun miƙe tsaye. Muka gaggaisa da su, suka ba ni wuri muka jera kujera uku. Muka yi kos-kos.
To shi ɗaya daga cikin wancan tarin malaman da suke zaune, shi kuma wacce mai kawo shi, wacce mai kawo shi ne wani yana faɗa, shi kuma wacce mai kawo shi. Daga baya muka yi wani, shi kuma wacce mai kawo shi ne. Kuma da zan tafi sai suka miƙe to aka yi bankwana sai muka to ai wannan to shine irin wannan nan. Suna ganin su asarat kaman tuntubi a hanya ba kai ka bai baka haushi. Yawwa. To duk wanda suke ganin tuntubi a hanya to za su ba su haushi. Yana ba tuntubi a hanya yana ba su haushi. A gani? To wannan shi ne.
صلوات على محمد. صل على محمد.
Yanzu suna ganin kamar an zama masu tuntubi. Ba ta rai, ba ta rai sosai. Wacce bai kawo, ya ta faɗa. Ni da taso daga wancan mutanen na je na kuma na zauna muka ga gaisa da su. Duk kowa ya saki baki kuma. Aka rage gaisa. Ina jin sai na tafi a ci gaba. Ni kuma ban je da niyyar ai mana haka ba. Ni na je da niyyar ta'aziyya, sauke wajibi da ya hau kaina da ta'aziyya shi da je da yi. Wanda muka je tare da su ai sun gani. Ina wanda muka je tare da su? Kai kana cikin su. Ko wanda muka je tare da su su sun gani. Shi ne. Allah mun gode. Shi ne ke cewa to wanda suke ganin su a matsayin tuntuɓe a hanya to suna ƙoƙarin su kawar da su. Wai tarafa'una alaihim suna neman fifiko a kansu, wai haƙƙiruna suna walakanta su. Na ka misali zai dace da wannan fasara. Mahama amkana fi sulukin wa aqwalihim. Duk yadda za su iya sai sun yi a wajen sulukin su, ɗabi'ar su a aikace ma'ana, wa aqwalihim da zantukan su. Li'annahum yakhshawna an yunafisuhum yawman min al-ayyam, kada su yi takara da su nan gaba. Matsayin da suka samu su ma su samu. Sauki. Kai ka ce mutum yana neman matsayi ne, na sha faɗa ne. Alhamdulillah, shukran la fakhar, at-tahadduth bin ni'mati shukr. Wallahi ko limancin sallah ba su.
صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد.
Wallahi ba na son in limancin sallah, amma da yake ibada ce an gabatar da ni zan yi, amma wallahi ba na buƙata. Wannan Allah ya sani cikin zuciyarta. Ballantana matsayi ko ɗaukaka. Duk wanda zai ɗaukaka ga wuri ne ta ɗaukaka, ya taɓo hadari. Ba abin da ya daɗa da ƙafa. In mutum ya zama shugaban duk duniyar nan ba bai dame ni ba wallahi. Bai dame ni ba. Wannan dai kuma falala ce ta Allah. Haka Allah ya yi. Tun tuntuni kuma haka nake. Ba ni da buƙata. Amma abin da yake ya hau kanka ba yadda ka iya sai ka wuce gaba. Ko? Sai ka wuce a yi. A taro a taimaki juna. Yauwa. Na ce ‘yan uwa yana da kyau mu fahimta dan ana ta rigingimu cikin ‘yan uwa musamman abin da ya shafi shugabanci. A ta rigingimu. Ta mun je na tsammanin kowace can dai cikin wannan jihar Yobe. Jihar Yobe mun je da su malam muka je aka to sai aka zauna da wasu ‘yan uwa masu rigima aka yi ta tattauna aka yi ta tattauna aka yi abin ya gagara. Me malam ya ce? Malam ya ce ku rusa sai mu zo mu gyara. Shikenan sai malam ya tashi kawai aka yi addu'a. Yanzu abin da za a yi ku taru ku rusa da'irar baki ɗaya in ya so sai mu gina sabuwa. Sai kan malam ya kaɓa ya baya shi ya tashi. Kowa ya kafe kan bakansa. Ya gani mu ba shugabanni ba ne. Mu irshadi muke. Mu wanda ya ɗauki kansa a harkar nan shugaba ne, wawa ne. Wawa ne bai da kan gado. Ko gidanka akwai abin da ya fi ƙarfinka. To shi ka zama shugaba. Ka zama shugaban wa? Ko gidanka ba duka ne suke taru sun sallama maka suna bi. Akwai mai kaikai. To ya zaka? Ka zama shugaba yaushe? A'a, mu muna irshadi ne. In kuma ka ga mun haɗu muna yin abu, Kamar wannan da muke yanzu nan, wa ta'awunu alal birri wat taqwa, shine muke yi, mu taimaki junanmu akan alkhairi da tsoron Allah. To shine muke yi. Mu ba shugabanni ba ne. Shugaba wanda zai sa a yi dole ko a bari dole, in ba a yi bai hukunta, shi ne shugaba. Ko shi ne shugaba? To kai ba ka da ko ɗaya ko gidanka ma lantana. Aka mutane ɗan uwa su kwantar da hankalinsu, ba shugabanci muke ba. Muna irshadi, murshidu, irshadi muke ba da. Aikin da muke kuma muna haɗuwa ne in aka ce wane wane ya wuce gaba ya ba da jagoranci, kai ne kaza, kai za ka zama kaza. Wannan nizami ne. Ittaqullaha ko wan nazmi fi umurikum, alaikum bi taqwallahi wan nazmi fi umurikum. Wannan umurni ne, ku ji tsoron Allah, ku tsara lamuran ku, kar ku karazubanci. Ba ita da karazubanci ba, karazubanci haramun ne. Zaka dole ya zama akwai wanda ake saurara mawa. To shine to suke cewa wa yuqalliluna min i'tibaratihim, suna rage musu kima, i'tibar kima. Wala budda min ma'rifati anna min as'abil umuri. To wannan yana da kyau a saurari wannan da kyau. La budda ma'ana dole, dole ka sani min as'abil umur, ba min as-sa'ab ba, min al-as'abi, ba mai wuya ba, wanda yafi wuya, yana daga cikin abin da yafi wahala. Wa a ƙasar ashiya'i, abubuwa masu tauri a ƙasa, masu wanda sukan daɗe ba su biyu ba. Muhafazatul ulama'i wa zuhadi wal muttaqina ala dinihim. Malamai da masu zuhudu da masu takawa su tsara addininsu, wannan abu yana da wahala. Su tsara addininsu, ya zama addininsu dan Allah suke yi, yana da wahala. Sai mutum ya ɗan saka ya buƙata su ce. Yana da wahala mutum ya kiyaye malantarsa, addininsa kai, a matsayinsa na malami, ko shi mai zuhudu ne ko mai takawa. Wal muraqaba li qulubihim fi hayatihim. Yana da wahala waɗannan ɓangarorin guda uku su iya tsare zukatansu. Muraqaba, muraqaba, suna bibiyan zukatansu da abin da ransu take so, suna bibiya, suna bibiya. Yace yana da wahala a cikin rayuwarsu. Wala hadha law anna shakhsan min hadhihi tabaqa, idan da za a samu wani daga cikin wannan kaso tabaka, wani kaso cikin wannan kashe-kashen ulama zuhadu mutaqu, in aka samu wani yanhadu bi waza'ifi, ya tsayu da aikin da ya hau kansa, wa bi kulli ikhlasin, da kuma tsatsarkar zuciya, fin niyyata, a cikin niyya, wa yasluku tariqal ilmi, ya kama hanyar ilimi, wa zuhudi, da gudun duniya, wa taqwa, wa tuqa, da tsoron Allah, wa yunqidhu nafsahu min hadhihi al-mihani, ya ƙoƙari ya tsamar da kansa daga wannan musibu, mihan musibu, wa yas'a fi sabili islahi al-akhir, kuma ya ƙoƙarin gyara wasu mutane, ya gyara kansa, ya gyara mutane, ba da an aslaha nafsa, bayan ya gyara kansa. Wa yar'a aita ma'ala Muhammadin. Ya kula da rayuwa da kula da marayun da manzon Allah ya bar ma al'umma. Kun san duka wanda manzon Allah ya bari, ana cewa yatama ali Muhammadin su ne ahli baitihi na kurkusa da su. Wannan Ahlul Baiti alaihi salam, yatama ali Muhammadin su ne. Amma in aka yi tawili to ya hada da dukkan talakawa da sauran mutane waɗanda ba su ba, waɗanda su waɗannan mutanen wanda ke kafa su waɗannan mutanen, ya Allah, eh, a zai ƙara can. To kowa da kowa zai shiga cikin wannan jeri din na shi ma yatimi ne, saboda shi ma an bar shi, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya bar shi ga masu kula da shi. Ko yawa yana cewa abin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi, ma'anar hadisi, Yana cewa al'ulama'u umana rusuli ala ibadillah malamai da kudu fi duniya. To dai kai za a yi masanu da aiki. Al'ulama'u, malamai, umana rusuli, su ne sakatarorin manzanni. An san sakatare? Sakatare shine mai duba fayil ɗin taro ko? Yawa ya ce jiya mun tsaya wuri kaza, yau za mu tashi wuri kaza, gobe kaza za a yi. Su kuma shugabanni su zartas, shi kuma yana rubutawa, wato amintacce kenan. Shi yasa ake cewa al-amin al-am, sakatare general shine al-amin al-am. Al-amin al-am al-hizbullah, sakatare general na Hizbullah waye? Hassan Nasrallah. Kowane asiri na hannunsa. Al-amin al-am al-umam al-muttahida, sakatare general na Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres ko? Saboda mai duk kowane fayil da asiri na hannunsa. To su malamai su ne sakatarorin annabawa akan al'umma. Kuma na rusul ala ibadillah ma lam yadkhulu fi dunya. Ma daman ba ku ga ana damawa da su a duniyance ba. Idan kuka ga ana damawa da su a duniyance, suna shiga wurin masu iko, suna faɗi tashi tare da masu iko, fa'taziluhum wa hadaruhum, ku yi nesa da su kuma ku ji tsoron abin da za su faɗa. Saboda sa su za a yi su ma umarni za a ba su su faɗa. Fa'taziluhum, ku yi nesa da su, wa hadaruhum, ku ji tsoron abin da za su faɗa. Idza ra'aytum abi yaghsha diyar al-umara fa'lam annahu lis. Dan kuka ga malami na zirga-zirga gidan mahukunta, barawo ne. Barawon imani zai sace imanin ku ya saida. Allah ya sauke. Shi ne. To sai ke cewa ba da an aslaha nafsahu wayar a tama ali Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ya kula da marayun da manzon Allah ya bar masa a matsayinsa na sakataren manzon Allah wurin kulawa da jama'ansa. Kana misal hadha al-insani min al-muqarrabina wa sabiqina. To yana ya shiga cikin wannan aya, ulaika hum ulaika al-muqarrabuna. To wannan sai ya ce muqarrabuna. To ni na sani, amma ba wai bisa yaqini ba. Ina da kyakkyawan zaton cewa gaskiya kamun wani malamin ya samu wannan kusancin, kyankyaso ya riga shi. Sai kyankyaso ya samu kusanci bai samu. Wannan malaman da muke da su yanzu da ake cewa malamai, insha Allah sai kyankyaso ya yi kusanci da Allah. Wannan tabbas ba ko shakku a ciki. Kyankyaso na batar da mutane, kyankyaso na tawili, yana kanikancin abin nan aya da hadisi. To amma malam na yi ko ka gara kyankyaso ne. To shi ne ya ce to waɗannan su ne muqarrabu. Kuma sai ce wasabiquna, kuma ulaika musabiqu, wasabiquna sabiquna ulaika al-muqarrabun. To sun shiga cikin wayannan. Kama kala Imam Sadiq alaihi salam zalika fi khusus arba'ati rijal, kamar yadda Imam Sadiq ya faɗa a wasu mutane na musamman guda huɗu min hawari al-Imam al-Baqir alaihi salam, cikin zababbun almajiran Imam al-Baqir alaihi salam. Me ya ce? Fa fil wasail ar-rijal al-kashi bi sanadihi ila Abi Ubaida al-Hadza, zuwa ga Abi Ubaida al-Hadza. Hadza mai sai takalmi kenan, hidza takalmi, al-Hadza mai sai takalmi. Qala ya ce sami'tu Aba Abdullahi alayhi salam, na ji Abu Abdullahi yana cewa alayhi salam, Imam Sadiq kenan. Zurara, Muhammad ibn Muslim, Abu Basirin, Buraidu min alladhina qala Allah ta'ala, sun shiga cikin fasara wannan ayat da Allah ta'ala ke cewa wasabiquna sabiquna ulaika al-muqarrabun. To kaji ba. Da shi kaga akwai na ƙwaran dai kullum. Kullum akwai na ƙwarai. Muna aika makaratun kwa. Mulula. Wal ahadisu fi hadha al-midmari, hadisai a wannan fage kathiratun suna da yawa. Wa fadl ahli al-ilmi awsa'u min qudrati al-insani ala bayani, sannan fadalan masu ilimi to ta fi ƙarfin mutum ya iya rubutawa a cikin wannan littafi ko wannan bayani. Wa yakfi fi dhalika al-hadith al-manqul an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ishe mu falala daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda ya ce man ja'ahu al-mautu wa huwa yatlubu al-ilma Wanda mutuwa ta same shi yana neman ilimi, liyuhyi bihi al-islam, dan ya raya musulunci, raya addinin sa da wanda ya shafe shi. Kana bainahu wa bainal anbiya darajatun wahida fil janna. In an shiga aljanna mataki ɗaya ke tsakaninsa da annabawa. Inda annabawa suka ɗauka kafa su nan zai aka kasa. Amma ba ƙaramin aiki ba ne. Ai an san aikin annabawa ko? To wanda ya banditi zai aikin annabawa ko ba? Yaya? Ka gani? Daraja ɗaya. Wannan wanda ya rayu kenan. In ka tafi ƙasashen da almajiran Ahlul Baiti alaihi salam, ƙasashen Shi'a, za ga mutum ya shekara 60 ko fiye da haka, amma da gafa sai na neman ilimi. Saboda wannan hadisi, saboda kashi yanzu iliminsa na ibada ne, yana neman yadda zai gyara addininsa. 60 amma ana ba shi shahariya. Duk wata zai je ɗan karɓin tallafi na tallafi na tallafi ya rayu da naɗinsa da bayan yana neman ilimi. Kaga wannan yana neman ilimi ne ba dan ya tara ilimi ba, dan ya gyara addininsa ko? To muku nan ma akan yi yaye ma akan yaye ilimi. Mutum ma yakan yaye kansa. Ko wani wanda ya ce shi daga yanzu ya daina ba da ilimi ma shi yanzu. To haka zai zanna ya amfana da iliminsa. Sai ya rufe makarantar baki ɗaya, aka daina zuwa makaranta. Ana ta amfana, ana ta karatu, kawai ya rufe. Duk abin da yake so ya samu, ga ɗan abin cefa ne, ga ɗan wane, ga abokan hira, shikenan. Da shikenan ba. Ya gani. Wa ba da zalika sanati ala zikri fadl ahli ilm insha Allah. Bayan wannan babin na wannan hadisin za mu zo ga falalan ilimi. Shine ma ke bai da wannan al-ilmi ko? Yawwa. Wa idza la samaha Allah, idan abun Allah ya sauwaƙe, in harafa al-alim, malami ya karkace ko ya fandare an tariqil ikhlasi, ya bar ikhlasi, yana yi ba dan Allah. Wa sadaqa tariqal batil, ya kama hanya ta barna. Sai itubira min ulama usu'i, to wannan shi ya zama cikin ulama usu'i. Imam kuma ne bai zamani da Shehu Usman dan Fodi ba, amma wannan kalmar bakin Shehu Usman muka fara jinta a cikin littafin sa muka karanta, kitabu wujubul hijra ala ibadi da sauran littafan su Shehu Abdullahi Maqi Zadi ila Ma'ad da sauran littafai irin wayannan. Aka magana ulama usul. Ulama usul sai suka ce kaman abin nan ne sunansa, kaman dutse ne a magudanan ruwa, shi bai sha bai bari a sha, shi bai amfana bai bari a amfana da mutane. Alimu su'u kenan, mugun malami, miyagun malamai. Ma aka sarahu shine hum aswa'u khalqillah, wannan su ne mafi munin halitta Allah, hatta shedan. Shedan ba khalqullahi ba ne, to aswa'u minhu, wannan sun fi shedan muni. Wa qad warada fihim ahadithu shadida, hadisai da yawa masu tsanani sun zo kansu, wata abiratin qasiya, da bayanai masu tsauri. Wajibu ala tullabil ulumi diniya, wajibi ga malaman ilimi da ɗaliban ilimi, wasalikina da hadha sabili, wanda suka kama hanyar neman ilimi don raya addinin su, al mahfuf bil mahatir, wanda yake zagaye da haɗarurruka. Wannan hanyar zagaye take da haɗari. An yakuna awwala ma yad'unahu bi aini itibar, abin da za su sa gaba su zura masa ido, islahu anfusihim asna ad-dirasa, su gyara kawo kansu lokacin da suke karatu. Ba sai ka zama malam zaka gyara kanka ba. Saboda kai yana da kyau makarantunmu a samar da wasu littattafai na akhlaq aka koyar da yara su taso a kai. Samu akwai wani littafi nan mai sunansa hamsuna farida ne ko sunansa hamsuna darsan, wannan yana da muhimmanci. Lalle ya kamata yaran mu su taso akan wannan littafin. In an sauke a maimaita, a sa shi ko a kasa shi ba fasali fasali, a ce dan aji kaza za su karanta kaza, yan aji kaza, yan aji, yan aji kaza. Yawwa, to haka ya kamata, ya kamata. Saka ya ce to farkon abin da ya kamata mai neman ilimi ya sa a gaba shine wannan, ya gyara kansa kamun ya yi ilimi. Idan mutum ya yi ilimi, girman kan ilimi bai bari ya gyara kansa, ba zai tawadu ba, ba zai bar hasada ba. Amma in ya taso da shi fitin yana yaro, bai ma sanin ya baya yi, bai sanin yana hasada ba sam sam, an goge ta, an warkar da ita. Shine Wa yuqaddimuhu mahama amkana, su gabatar da wannan komun yadda yayi wa yadda zai iya musu yiwa. Ala kulli shay'in, ya zama sama da komi, kaji ala kulli shay'in, har da Qur'ani. To mutum ya haddace Alqur'ani amma mutakabbir, alaysa fi jahannam mathwa lil mutakabbirina? To ina magana hadda Qur'ani, mathwahu jahannama wal iyad billah. Alaysa fi jahannam mathwa lil mutakabbirin? Da annahu aujabu kullal wajibati, wannan shine wajibin wajibabu, wajibin wajibobi, shine wajibin wajibobi, shi ya kamata a fara da shi, shi ya kamata a fara. Da tun farko mu nan duk mun yi wannan karatun, kila yanzu da wani abu muke daban kuma, da a ce kamar mun riga mun wannan duk mun wuce wannan sadda muka faro harka, duk wannan mun karance mun, da yanzu ga jikinmu za a riga gani, da maganganunmu da ayyukanmu su za a riƙa gani. To kuma su shine sinadarin kawo sauyi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin la yughayyiru ma bi Allah bai canza mutane, bai canza mutane sai sun canza abin da ke nafsu din su, nafs shine abin da muke yi. Ita nafsu din ta canza. To mun riga mun yi gauri, mun riga mun yi gauri, wasu ɗabi'un sai dai mu haƙuri ne, muna da niyyar gyara, amma dai da su za mu. Da wannan gaskiya ne. Muna da niyyar mu gyara, kullum cikin niyyar mu gyara muke, amma da su za mu, saboda mun yi gauri ciki. Amma inda yaro ne aka taso da shi tun shekara 15 ko 14 yana karatun wannan, ana ta abin nan ɗinsa, ya wuce wurin. Ya wuce wurin. Amma lalle wasu ɗabi'un da su za mu tafi, sai dai Allah ya mana gafara saboda muna kan hanyar neman gyara. To sai Allah ya kalli niyyar mu sai ya mana tagomashi. Amma ban da haka lalle da wasu ɗabi'un da su za mu, wasu kan za mu iya gyara daidai gwargwado, amma wasu da su za mu tafi. To kuma kasantuwan ba za mu iya gyara duka ba yana nufin sai mu tattara mu watsar ba. Shi kuma ya fi muni don ya zama yanke ƙauna, ya zama fidda rai. Wa ce maka ba a gyaruwa? Baka taɓa ganin an zo da biri ana sa shi ana hana shi ba? To can inda yake aka kamo shi yana sarrafuwa. Baka taɓa ganin ana wasa da doki ba, an hore shi? Baka taɓa ganin ana wasa da kura ba, an kamo ta, an koya mata ta iya? In ba ka iya, Allah bai cewa kai. Bai aiko annabi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaba wal hikma. Haka zaka yi ta tayi ne albarkacin niyyar da kake da ita na kana son kai, to sai Allah ya yi maka lullubi, sai ya lulluɓe ka da rahama, sai ya kauda kai. To shine sai ke cewa ko na kauda gani ne, iska ne canza mu ya buɗa mun takardar. Aka ce shi ne wajibin wajibobi ga mutum ko kuma a gabatar da shi. Kuma ya ce abin nan al'aƙaliya wal fara'id shar'iyya, wannan ya fi zama wajibi fiye da ulumul aqaliyya. Ulumul aqaliyya, aqaid, falsafa, mantiq, ko al'umur al'aqaliyya ke. Wal fara'id shar'iyya, wajibi, haramun, mustahabi, ja'izi da sauransu. Duk wannan yana gaba da su. Duk wannan yana gaba da su. In ba a samu tsarkin zuciya ba sai a yi karatun sai a halaka da shi. Wa as'abaha kuma ya fi kowane wahala. Ya tullabul ulumul islamiyya, ya masu neman ilimin musulunci, wal kamalati wal ma'arifi, kuna neman kamala da irfani, na'am gamu. Eh mana, tunda yayi kira gamu, istaiqizu min nawmikum, farka daga baccin da kuke. Wa alamu anna Allah qad atamma hujjata alaikum, Allah ya gama hujja kanku. Da ya ba ku hankali, ya kawo ku duniya, ya aiko manzo, ya sauka da alqur'ani, magana ta kai. Kamar ka wurga mutum ruwa ne ka ce to gani, ko ka tura yaro akan keke ka ce tura shi je ka mutu, ka bana haka ko tura yaro je ka lau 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 lau, a fada gurji a tashi yi ne. Mu ta tafiya? Ni na ga kamar mu tsaya fa yafin labar ulumul islamiyya, mu kwana nan. Akalla akalla wani karatu ban san inda aka samu shi ba. Akalla akalla hatta akatara, akatara akatara hatta babu.
صلاة على محمد وآل محمد.
Kaɗan kaɗan sai a tara da yawa, da yawa da yawa sai a babu. To shi ne. Akalla akalla ta akasara, akasara akasara ta babu. To shi ne. Insha Allah. To Allah ta'ala ka tausaya mana. Allah ka ji kanmu ba dan halin mu ba. Ya yafe mana kurakuran mu, kasance tare da mu. Allah ta'ala ka kama hannayenmu. Abinda duk baka so Allah ka raba mu da shi. Wanda kake so kuma Allah ka haɗa mu da shi ko rayuka mu ba ta so. Ka zaunar da mu lafiya, ka tsare jinanan mu da mutuncin mu da na iyalan mu. Ka jibanci tarbiyyar 'ya'yan mu. Kai mana maganin makiya. Akwai Malam Umar Babban Ruga, ban san me ake ciki ba zuwa yanzu, amma dai na bukatan addu'o'i mu ƙwarai da gaske, musamman wannan yini na Juma'a. Allah ya sa masa mafita da iyalansa baki ɗaya da makusantansa da mu baki ɗaya. Akwai kuma bayan Allah masu bukatan addu'o'i daban-daban, da bukatunsu da namu Allah suna wajenka, Allah ka yassara. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da ita ka amfana da mu a wurin yi maka biyayya. Ka inganta tattalin arzikinmu, ka inganta sana'o'inmu da ayyukanmu. Ma'aikata Allah ya kwato haƙƙi, ya ƙara girman kujera. Masu sana'o'i Allah ya kawo buɗi. ‘Yan kasuwa Allah ya kawo. Malam Bishir, Sheme, Sheme ko Sheme? To Malam Bishir shi ma nan Sheme hanyar ma shi kenan. An kama shi yaushe ne shi kuma? Kwanan nan? To Allah ya bashi mafita. Allah ta'ala ya ba su mafita. Ya mana maganin wayannan azalumai, mugaye makiya Allah, wanda ya sa su da wanda suke ma aiki, da ajandar da suke da ita, da na cikin gidan da na ƙasashen wajen, Allah ka lalata su, ka lalata ajandar. Allah ka lalata su, ka lalata ajandar. Allah ka lalata su, ka lalata ajandar. Ka hana su biyan bukatarsu. Ka kuɓutar da waɗanda aka tsare, waɗanda aka cutar, Allah ka maida, ka saka musu da alkhairai. Abinda suka rasa Allah ka mayar musu. Allah ta'ala wanda aka tarwatsa su da gidajensu Allah ka maida su cikin karamci da mutunci. Mu kuma Allah ka tsare mu. Allah ka shiga tsakaninmu da muguntarsu. Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ta'ala muna roƙonka ka kai ina ya kada kulawa ka ga Maulana Sharafuddin Hafizahullah. Ka kara ma malam lafiya da iyalansa. Ka ba malam rinjaye akan maƙiyansa. Ka biya masa bukatunsa kuma ka yi masa abin da yake hankoron yi da kanka. Allah ka taimake mu ganin tabbatuwar addini a wannan doron ƙasa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.